A yayin da jiki da ƙwaƙwalwa suka kamu da kasala sakamakon aiki, karatu, bincike, dogon nazari ko al'amura na yau da kullum. Hakika muna buƙatar sinadarin da zai dawo da mu hayyacinmu.
Garizoli Cafe, manya ku sha. Garizoli Cafe, yara kuma ku sha. Nawa ne naki ne, kowa zai iya sha. Namu ne, naku ne, abinmu ne mu sha. Rizoli Cafe, Rizoli Cafe, Rizoli Cafe, ni sai Rizoli Cafe. Rizoli Cafe, Rizoli Cafe, Rizoli Cafe, sirrina ne na ɓoye. Rizoli Cafe, ku sha ku samu kuzari, bani da kasala.
Rizoli Cafe shine na ɗaya.
A kowace rana idan gari ya waye, mukan fuskanci rayuwa zukatanmu cike da burika daban-daban. Muna rungumar sana'armu da dukkan ƙarfinmu cikin ƙwazo da hangen nesa. Muna bin burikanmu da ke cikin zukatanmu, burukan da za su haskaka gobenmu. Sannu a hankali muna kan kusanci ga cimma nasarar da muka daɗe muna fata. Rayuwa ba kullum take da sauƙi ba, sai dai zukatanmu sun zaɓi farin ciki da kuma dogaro da abokan tafiya da ke tare da mu da kuma ba mu ƙwarin gwiwa wajen tafiyar da dukkan harkokinmu cikin kwanciyar hankali. Manhajar na Batuliso, manhaja guda da ta tattara dukkan bukatunku na yau da kullum, kama daga siyan data domin ci gaba da tafiyar da kasuwancinmu cikin salo na zamani da kuma morar dukkan damarmaki na rayuwa da ta bijiro mana. Siyan kati a kowane layi kan farashin ƙasa da ₦100, biyan kuɗin wuta, siyan katin duba jarabawa, sabunta subscription na talabijin kamar su DSTV, Star Times, GoTV da sauransu. Maza ku sauke manhajar na Batulisoft a yau daga Play Store ko App Store domin rayuwa cikin sauƙi.
Madara ta Rizoli ce madara, idan za ku sha madara, ta yi daban da duk saura, lafiyayyar madara.
Ku yi sauri ku gama saboda kar mu makara ko?
Abba, ni sai na cinye Rizoli Kirima.
Sai kin gama sha?
Ni ma haka Abba. Rizoli Kirima shine makula.
Tabbas zancen naki haka yake, Zainab.
Lallai yau ashe akwai bulalar latti. Maza ku tashi mu tafi ko? Bye bye.
Bye bye.
To ku zo mu tafi.
A sha madara, kowa da kowa.
Menene?
A sha madara, madara Rizoli. A sha madara.
Bye bye.
Kowa da kowa.
A to ko ni man jin ɗauko.
Rizoli Kirima kenan. Domin nishaɗin yara a makaranta.
Yara a sha madara, manya a sha madara, mata ku sha madara.
Zauna don mun zama 'yan uwa.
Soyayya ta da kai tamkar zinare, da kai babu batawa don mun zama 'yan uwa.
Ya Allah, ina roƙonka, ka nuna min ranar da zan mallaki Maina a matsayin mijin aurena. Tabbas ina jin ƙamshin Maina a jikin wannan riga tasa.
Ya salaha.
Baka fariya mai gaskiya. Alkawari muka yi da ni da kai wata rana.
Wai mai gidanmu in ba ma dan ya raina min da wai ba. Dan na shiga cikin gida wai yana ganin giya min wai in daina shiga cikin gida. Har yana giyan wai za ku kulle gida. To ni bai san da cewa ba ɗakin da ke cikin wannan gidan daban da spare key ɗinsa. Wannan uwar ɗakin tasa ai doluwa ce. Yanzu nan za ta yadda da mutum tun anan na samu makullan duka na aje. Kai bari ka jin gaya man lokaci ni ba idan na ɗan yi buruki na ɗakin nake shiga in ɗan samu ɗan atamfofi na in je in siyar in ni uzurin da zan yi na rayuwata.
Kai mugu, ba kyau mutum ya yarda da kai, ya baka amana, amma ka dinga cin amanarsa.
Kaga rabu da su, kuɗi ne da shi na hauka. Kaga duk wani abubuwan da yake yi mini kawai yana yi ne don ya huce haushi ko ce takaicin da aka ce za ka tilasta shi lallai sai ya karɓo jaririn nan daga hannun uwar gidansa ya dawo da ita hannun amaryar. Kuma ni ban ga wani abun laifi abun ba. Uwar gidan fara ko nan da na je gidan jaririn yana falo yana ta kuka, ita ko tana can sama tana hidiman gabanta. Kwata kwatanta on serious elements ne.
Ita ma tana da tada zaune tsaye.
Ba rayuwar nan da ka ganin nan kawai abu da nake kallo shine nan da within some period of time zan yi kuɗi. Kan batan bala'in nan. Kai! Kaga wata mota? Kai dole mu yi kuɗi. A dole mu yi kuɗi. A dole mu yi kuɗi.
Kaga Sabiu?
Dole mu yi kuɗi. Kai!
Wallahi ka bi duniya a hankali. Ka bi duniya a hankali. Wallahi ka bi duniya a hankali.
Tabbas Maina ba ta ni yake ba. Hankalinsa yana kan uwar gidansa Na'imatu. Na daɗe ina ƙoƙarin dannewa, amma abubuwan nasa sai ƙara yawa suke. Wannan ai cin fuska yake min. Kuma sam bai damu da hakan ba.
Anti.
Ya aka yi, me kawai ki?
Ki haƙuri anti, na san abin da ke ciki bai shafe ni ba. Amma na yi ne saboda yadda ke bani kulawa da nuna min soyayya. Ya kamata matsalar ki ta zama tawa. Na ji duk abin da ke faɗa, kuma gaskiya ba daɗi musamman daga wajen mijinka.
Me kika ji?
Magana kula da bambancin soyayya da ke fuskanta daga wajen mijinku. Dama adalcin da ake nema daga mijin mace sama da ɗaya shine kulawa da daidaito a duk wasu abubuwa na fili da kyautuka da ayyuka. Amma sha'anin zuciya ba a taɓa samun daidaiton soyayya anti. Dole son wata ya fi yadda ake son wata. Wannan daga Allah ne kuma ba laifi.
Duk wa ya faɗa miki haka?
Saboda ina cikin irin matsalarki, ni ma na rasa mutumin da nake so nake ƙauna. Wanda na gina rayuwata a kan shi. Ya manta da ni, bai ma san da rayuwata ba yanzu. Kuma da son samu kaso 1% na soyayyarsa, da zan kasance cikin farin ciki.
To yana ina yanzu?
Akwai tazara mai yawa tsakaninmu da shi. Irin wadda take tsakanina da ke. Anti, ina ta zuba surutu, ki haƙuri. Ki bar wa Allah komai.
Shafa'u, ina cikin tashin hankali.
Na gama contract ɗin nan gaba ɗaya, komai da komai, za a samun kuɗin aiki, gashi ba a samun ba. An zo an canza minista. Ministan da aka canza kuma ba sa shiri da mai gidana. Ya ce a dakatar da komai, a dakatar da biyan nan. Na shiga uku, asirina ne zai tonu.
Baby, baka shiga uku ba. Asirinka ba zai taɓa tonuwa ba. Allah da ya baka wancan shi zai bullo maka da wata hanya da zai baka shi.
To ta ina? Yaushe? Ki duba irin rayuwar da na tsara mana, zan canza miki mota, duk tafiye-tafiyen da zamu yi, yanzu komai ya wargaje. Za mu canza gida, za mu shiga daular duniya mu ji daɗi, komai ya lalace. Haba.
Baby, ka daina ɗaga hankalinka. Ka san kana da hawan jini. Kuma ina son ka sani, money is not everything. Ba sai kana da kuɗi masu tarin yawa ba za ka ji daɗin rayuwa.
Wa ya faɗa miki haka? A ina? Ai yanzu wannan rayuwar da muke ciki, in baka da kuɗi gaba ɗaya kai ba komai bane. Sai kana da kuɗi maƙotanka da yan uwanka za su dinga ganin mutuncinka da darajarka. Kuɗi su ne komai. Kin ga, ki ƙyale ni, wallahi duk abin da zan yi kuɗin nan su fito, wallahi komai sai na yi shi. Halo Momo, kana ina? Momo, asiri na yana so ya tono. Duk yanda za ka yi, duk hanyar da za ka bi, dan Allah ka taimake ni saboda zancen kuɗin nan ya fito. Kaga, bari tsayan fita waje sai mu ci gaba da maganar tukunna.
Babanku baya so na. Ya tsane ni. Bai damu da ni da ku ba gaba ɗaya.
Dan Allah Momi, ki daina kuka, me ya yi miki? Ki faɗa mana, idan ya dawo daga masallaci sai mu je mu masa nasiha.
Kawai baya so na ne. Kullum sai ya zage ni. Baya kula da buƙatata. He hates me. Idan cikina yana ciwo baya zama da ni domin ya kula da ni.
Me haka? Me haka? No, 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 no. This is not an good attitude. Ku yara, ba haka bane fa. Babanku yana son ku. Idan mutum yana da ciki ba, haka yake ji, rigima. Babanku yana son ta. Kun ji ko? Oya, ku je ɗaki ku je ku yi homework ɗinku, ku tashi, ku tashi.
Amma ai gashi nan tana.
My friend, go upstairs. Tashi, ku tafi. Amma ke Lydia na baki da hankali. Ai wannan kuskure ne. Ki doka yara ki ajiye su kin da gaya musu abin da babansu ya miki, yana da kyau haka? Kina kuka kina gaya musu matsalanki da mahaifinsu. Wato kina so ki sa musu sanan shi a cikin zuciyarsu. Ha, Lydia!
Amma Mummy, babansu baya so na. Kuma yana mun haka ne saboda matan shi ta dawo. Lokacin da aka ce ta mutu baya mun haka. Yanzu kuma kwata-kwata baya so na. Baya son zama kusa da ni. Ga kuma laluran ciki na.
Kuma sai ki ajiye yara ɗin kina faɗa musu. Lydia, don't teach your children to hate anyone, not their father. Irin haka ne yara za su girma da sanin babansu a cikin zuciyarsu. Ki ga ko ya tsufa, ba su damu da shi ba, ba su damu su taimake shi ba, ba su damu su zo inda yake ba. Saboda sun fi damuwa da iyayensu mata. Tun suna yara mahaifiyarsu ta taɓa kai karan babansu wurinsu. Ko tana faɗa musu idan babansu ya mata laifi, kamar yadda kin yi yanzu. Matsalan ku da shi ya tsaya between two of you. Ki yi haƙuri. Zan yi mashi magana. Bari in je in samu yaran nan, in cire musu abin da kin sa musu a ƙwaƙwalwa, ya zama babu komai a kansu.
Dr. Iliya, yauwa ya dawo, yana gida. Please ka zo yanzu kafin ya fita. Please kar ka manta ka faɗa mishi yadda muka yi da kai. It's the only way that he can stay with me. Sai ka zo.
Momo, ya ake ciki? Ya ake ciki ne? Na ji ka shiru.
Ka kwantar da hankalinka. Na je ƙauyen na samu boka. Kuma ya tabbatar min da cewa kuɗinka za su iya fitowa nan da sati ɗaya.
Eh.
Akwai abin da ake buƙata. Amma akwai sharaɗi.
Me sharaɗin?
Ana buƙatar jariri.
Jariri, Momo? Jariri ba?
Ba fa kashe shi za a yi ba.
To me za a yi mai?
Kaga, sabota shi za a yi. Za a ɗauki wani sassa ne na jinin jikinsa. Da zarar an gama aikin, za a mayarwa da masu shi.
To kana ganin babu abin da zai same shi?
Kaga, idan ya girma ne, zai girma ba da hankali ba. Irin mutanen ne masu zalalar da yawu, irin su zai zama.
To, jariri.
Kaga, baka da wani matsala da Allah. Ni da kai fa duk duniya muka sa a gaba. Kuɗinka cikin sati ɗaya za su fito. Za ka bunƙasa. Kuma idan ka samu, ai na samu.
To yanzu Momo, a ina za ka samu jaririn?
Ka bar min wannan assignment ɗin a hannuna. Ni yanzu zan tafi. Amma ka saurari dawowata.
To Momo. Ba matsala. Jinjiri, jinjiri, jinjiri.
Mu ake zance mun shilla duniya. Annur Islami. Maganin cuta daga Allah kunjiya. Annur Islami. Dakta Ibrahim ne ɗan Najeriya. Annur Islami. Masanin laƙani daga tushe, sannadi na sadama ta samu.
Sunana Ibrahim Suleiman Annur, shugaban cibiyar Annur Islamic and Herbal Medicine.
Sunana Khadija Muhammad.
Bayan halartar bita a ƙasashe da dama irin ƙasar India, ƙasar Uganda da ƙasar Gambia, na samu halartar wannan bita kuma na dawo wa da al'umma ta tsaraba akan matsalar da ke damunsu da ta shafi hepatitis B. Wannan cuta a yanzu tana yaɗuwa kamar wutar daji a cikin mutane. Shi yasa masana ilimin kimiyya na magungunan gargajiya suka haɗa bita, wanda ni ma na samu halartar wannan bita na kuma ƙara zurfafa ilimi akan wannan cuta. Saboda haka mun fitar da maganin da muke kira Hepacure, wanda ake amfani da shi sati 3, in yayi tsayi wata 1, ana rabuwa da matsalar hepatitis B da yardar Allah subhanahu wa ta'ala. Tare da inganta maganinmu na Kilinza, wato shakundum, maganin da duniya ta bashi kyautar girmamawa saboda yanda yake warkar da mutane, maganin da ke magance dukkanin wata larura ta al'aura ga namiji da kuma mace, musamman ga waɗanda suka samu kansu a yanayi na biya wa kai buƙata, hakan ya haifar musu da cututtuka. Ga maza wasu yana sa su matsala na rashin aihuwa, ga mata yana haddasa musu cututtuka da yawa irin ƙaiƙayi da kuma jin zafi lokacin sunna da kuma fitar farin ruwa da dai sauran abubuwa na al'aura, cututtukan da ke damun mutane na yau da kullum. Maganinmu na Kilinza bai da na biyu har yanzu. Magani ne da ke ci gaba da samun tagomashi a faɗin duniya. Babban ofishinmu yana nan a cikin birnin Kano. Muna da ofis a Lagos, Abuja, Yola, Daura, Funtuwa, Jalingo, birnin Minna, sai sabon ofis ɗinmu da ke birnin Katsina da kuma Maiduguri. A ƙasar Nijar muna nan a Niamey, Maradi, Agadas, Difa, Tawa, Arlit.
A ƙasar Ghana muna nan a Accra da birnin Kumasi, sai ƙasar Cote d'Ivoire muna nan a birnin Abidjan, sai ƙasar Libya muna birnin Tripoli, sai kuma ƙasar Benin muna nan a birnin Kwatano. Kamar kuma muna nan a Douala da kuma birnin Ngaoundéré, sai ƙasar Chadi muna nan a cikin birnin N'Djamena. Mazauna ƙasar Saudi Arabia muna da wakili a birnin Makka.
Ba mu tsaya iya magance waɗannan matsaloli ba, muna magance matsala na jinnu, ko matsala na sihiri, ko matsala na hawan jini, ko na ciwon suga, ko matsala na sikila, magungunan ƙarin mahaifa da kuma sauran cututtukan da ke damun mutane. Duk wanda ke da wata matsala ko larura ko cuta, ka zo ka same mu ko kai mana magana ta lambobin da muke badawa. Duk ƙanƙantar abin da ka siya a gurinmu, cikin hanzari za mu iya aika maka maganin ko ina kake a faɗin duniya.
Yau babu wanda yake da lokaci da yawa. Shi yasa A1 Data ke kawo sauƙin sadarwa cikin sauƙi da sauri. A1 Data shine tushen sadarwa na gaskiya.
Ko da kwastomomi sun min yawa, A1 Data na tafar min da kasuwanci na cikin sauƙi, na sayar da data sannan na sayar da airtime ba tare da wata matsala ba.
We're going to say economics. What is economics this semester? Okay. So here's
Karatu a online ko karatu a YouTube ko biyan kuɗi a banki yana samuwa ne cikin sauƙi in dai da A1 Data.
Data, NEPA, TV cable, duka na biya a guri guda. A1 Data
shi ne tushen komai.
A1 Data.
Tushen sadarwa. A1 Data.
Tushen sadarwa.
A1 Data tushen sadarwa. Sai data, airtime, biyan NEPA da cable TV cikin sauƙi. Sauke A1 Data yanzu daga Play Store ko App Store. A1 Data tushen sadarwa.
Dan kai na dace, kuma da kai na dace, dan allura ne kai cikin ruwa, ka bar ruwa, zan sha ruwa.
A yanzu ne lokacin da tafi buƙatar ka kusa da ita, saboda gudun kada wani abu ya samu ɗan da za ta haifa. Sai ka kula sosai, ka ba ta lokaci. Sannan yana da muhimmanci ka dinga ba ta kulawa da care da affection. Don Allah a guji duk wani abu da zai dinga bata mata rai. Ka san wani pregnancy din yakan zo with a lot of drama, amma idan aka yi haƙuri sai wuce.
Insha Allah zan yi yadda ka ce. Kafin ka zo ma mun yi magana da mahaifiyarta. Kuma ita ma ta bani shawara daga experience ɗinsu na iyaye. Kuma insha Allah za a kiyaye. Na gode.
Abba, Abba, maman ba ta da lafiya, wai ta ce ka zo.
Mu je. Bismillah.
Ya has. Ya gida. Ya has. Yau da Allah magana nake son yi minti ɗaya. Mu karasa. Bismillah. Bismillah, bismillah. Na san baka san ni ba ko?
Gaskiya ban ce na taba ganin wannan fiskar ba gaskiya.
Ai ni na san ka.
Ke?
Na kawo maka wani business ne wanda zaka samu kuɗi.
Kuɗi? Kuɗi. Ai a rayuwar nan ta duniya in baka yi kuɗi ba abin da.
Amma business ɗin fa sirri ne. Amma zaka samu kuɗi. Ka faɗi ko nawa ne za mu baka.
Ina jin.
Jinjiri muke so.
Jariri. Wai mai gidan mu ba ma dan ya daina min gaba ba. Dan na shiga cikin gida wai yana gan gida min wai daina shiga cikin gida. Ai yana gida wai za ku kulle gida. To ni bai san da cewa ba ɗakin da ke cikin wannan gidan da ban da spare key ɗinsa. Wannan uwar ɗakin tasa ai doluwa ce. Yanzu nan za ta yadda da mutum tun a nan na samu makullan duka na aje. Kai bari ka jin gaya man lokaci ni ba idan na ɗan yi buruki na ɗakin nake shiga ɗan samu ɗan atamfofi na in je in siyar in yi uzurin da zan yi na rayuwata.
Kai mugu, ba kyau mutum ya yarda da kai, ya baka amana amma ka dinga cin amanarsa.
Kawai yana yi ne don ya huce haushi ko ce takaicin da aka ce za ka tilasta shi lallai sai ya karɓo jaririn nan daga hannun uwar gidansa ya dawo da ita hannun amaryar. Ni ban ga wani abun laifi abun ba. Uwar gidan fara koran nan da na je gidan jaririn yana falo yana ta kuka, ita ko tana can sama tana hidiman gabanta. Kwata kwatanta on serious elements.
Amma ka faɗi ko nawa ne za mu baka.
A to gaskiya ni dai ina son kuɗi kuma tun da ka ce ko nawa nake so za a bani, amma jaririn me za a yi da shi, kashe shi za a yi?
A'a, ba kashe shi za mu yi ba. Za ka kawo mana shi ne na tsawon sati ɗaya. Idan har muka gama abin da za mu yi da shi, za mu kawo maka.
A to ai lafiya launi mai sauƙi ne, amma fa za a bani kuɗi. Ka tabbatar da cewa akwai kuɗi masu yawa?
Akwai kuɗi, baka da matsala. Mu je ga inda na yi fakin can, mu je ma.
Ce, kuɗi kuma? Kuɗi yan daga nan har ina zuwa.
Baby, a sato yaro a kawo maka don biyan buƙatar duniya? Wannan shirka ne ai, kaucewa ce. Ina imanin kai ke? Ka sani baby, na aure ka ne saboda kyawawan halayenka da tsoron Allahnka.
Shi arzikin da kake son ka samu yake haram yake halak ido rufe. Ka sani ƙarshe ba kai kaɗai zaka ci shi ba. Wataƙila kashi 100 kashi 20 zaka ci. Ƙarshe mutane ne ya zo su ci sauran kashi 80 daga ciki, kuma su sun ci halak. Kai kuma haramun ɗin dukkan nauyinsu a kan kai ke. Kai ka ɗauko kanka nauyin wasu haramun, su kuma sun ci bilis. Ranar tashi alƙiyama da wani ido zaka kalli mahaliccin? Me haƙuri da kaɗa. Yau masu su. Kai da kake maganan ɗa, kai idan aka ɗauki ɗanka zaka ji daɗi?
Shut up, ki min shiru. Duk yanda zan bi in ga kuɗin nan sun fito sai na bi. Ki kanki in ba da kuɗi ba za ki zauna da ni ba.
Shirka.
Kam shirka ke kika santa.
Na tara ku ne domin sanar da ku halin da ake ciki.
To.
To Allah dai ya sa mu ji alkhairi.
Amin.
A duk da na san ba ku tambaya ba, amma na san kuna mamakin yadda abubuwa suka ɗan ja baya a gidan nan. Dangane da kamar su kuɗin cefane da kuma abubuwa da muka saba na kyautatawa.
Haba Hadi. Haka ne. Amma yau da gobe ai sai Allah.
Ni na daɗe ina so in yi magana saboda tunanina ma duk kana sana kake mana hakan.
A gaskiya bana sani. Wato wasu kuɗina ne suka karye min suka zama bashi bayan na yi kasuwanci na yi asara.
Subhanallah. Ubangiji Allah ya mai da alkhairi.
Amin amin.
To Allah ya kare, Allah ya kiyaye gaba.
Amin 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 amin.
Amma kuɗin har da yawa ne?
Wato akalla dai miliyan 15 ake bi na, banda kuma sauran kuɗaɗen. Wannan ita tafi damuna miliyan 15.
To Ubangiji Allah ya kiyaye ya kawo kuma yadda za a yi.
Allah ya kiyaye.
Saboda haka dama ina son sanar da ku ne, ina son sai da manya-manyan motocin da muke da su a gidan nan. Wannan farar motar dai ita ina ganin zan batta. So za mu sai da sauran jifa-jifan nawa da kuma motocinku da kuke hawa, sai mu sai ƙanana.
Ba komai, hakan ma yayi, za mu taya ka da addu'a, Ubangiji Allah mai da alkhairi.
Ah, haba dai, haba Hadi, haba. Ya za mu yi sai mun yi gaba sai ka rinka dawo da mu baya, daga mun dan ja gaba sai ka dawo da mu baya.
Haba Balaraba, ka je gari a kore ka ma, ai an san da kai. Da fa mun hau.
Zuba da kike?
Mhm.
Ban mai kuɗin yayi magana, ba talaka iri na nake wa magana ba, ba shi alhajin yayi magana.
Eh to gwara dai. Amma dai ai zuwa kika same mu da su.
Haba.
Shi ne wannan.
Eh.
Kuma na mai bayanin komai ya ce zai iya.
Kaga yaro, wannan harkar tamu tana buƙatar sirri. Ka sani dai ko?
Na sani, wannan ba wata dama ba ne ba. Kawai dai ina son na san nawa za bani.
Kaga, za mu baka 500,000.
Dama kan 500,000 ka ɗauko ni kawai nan za ka ɓata min lokaci.
Shi kenan, faɗa mana nawa za mu baka.
Gaskiya duba ga yanayin aikin da zan yi muku, miliyan 5 za ku ban.
Kai, kaga yaro da tsaurin ido, kai yanzu aka baka miliyan 5 ya zaka da ita?
Aiki fa ka kira na zo gun nan na yi. Ya za ka dinga kallo na kana ce me zan yi da miliyan 5?
To mun ji, kaga za mu baka naira miliyan 2. Shi ma kuma idan aiki ya yi, kuɗin mu sun fito sai mu baka cikon miliyan 1. Yanzu za mu baka miliyan 1. Ka ji yayi?
Shikenan, wannan ba wani babban deal ba ne ba. Kun tabbatar ba kashe yaran za a yi ba. Amma fa dan Allah kar a min wasa da kuɗi. Dan ni kuɗi shine matsalata.
Mu ma kuɗin shine matsalar mu.
Wa zan ba?
Kaga, ba ma account number ka.
Faɗa account number.
90 30 40.
To, ka duba gashin na tura ma miliyan 1.
Kaga, ba wasa muke yi ba, kuma kakka mana wasa.
Yawwa, na ga alert ɗin miliyan 1.
I think it's a done deal. Kawai ku saurare ni zuwa safiya insha Allah.
Shikenan, muna sauraron ka.
To shikenan. Momo, kana ganin wannan yaron zai iya aikatawa?
Wayannan wannan da kake ganin sa raina kama ka ga yake ne.
Alhamdulillah motoci dai an canzo kamar yadda dai na yi bayani. So saboda haka wannan gashi sai ku dinga hawa ku biyu. Duk mai uzuri sai ya abin nan fiye haƙura da ɗin. Wannan kuma wacce zan ci gaba da hawa ne.
Ban gane mu rinƙa hawa mota ɗaya mu biyu ba.
Eh, mota guda ɗaya ce kika kuma ku biyu ne. To kuma uzuri ba dole ba ne taso a lokaci ne. Duk mai uzuri sai a mai haƙuri sai ya je uzurinsa da mota ya da wannan shine.
Ija. Gaskiya hakan bai yi ba, irin wannan ai shi yake lalata mota saboda kowa da irin tuƙinsa. Ni gaskiya ina ganin a bar wa ɗaya, daga baya ita ma ɗaya sai a siya mata.
To shikenan, tunda haka ne sai a bar wa Zubaida tunda ita ce babba.
A'a, ni dai za a barwa tunda ni ai na fita zirga-zirga.
Ba komai. A bar mata ɗin.
Naji. Gashi. Amma ke gyara halinki. Zubaida, ki haƙuri. Wannan haƙurin da kika yi ba zai tafi a banza ba bi izinin lahi. Ni kuma na ɗaukar miki wani alƙawari. Duk inda za ki je ki gaya min, ni zan dinga kai ki.
Ba komai, na gode sosai abin zai.
Kin ji?
Allah ya ƙara buɗe.
Ni zan kai ki, ni kuma zan dawo da ki.
To Ubangiji Allah ya tabbatar.
Amin.
Ya aka ya na garin ku a bace?
Ba, don Allah kada ka yi fushi a kan abin da za mu gaya maka.
Ba zan yi ba, me yake faruwa, ya aka yi?
Wani lokaci idan ka tunkari mama sai ta ta kuka.
To ba ku je ku ƙarasa homework ɗinku. Hmm? Ba damuwa.
Ga motar nan. Ni ka ki ga.
Thank you, baby.
You're welcome.
Na gode sosai. Bara in je in ganta.
Masha Allah. Allah Ubangiji ya taya riƙo.
Amin ya
Allah ya sa rai aka yi wa.
Amin ya Allah. Ah, kamar dai da na gaya miki, ki yi haƙuri. In dai ina free, duk inda za ki je unguwa, insha Allah ni zan zo kai ki.
Haba, Hadi, ai da baka wahalar da kanka ba. Ka san ni yawanci ba ni da zirga-zirga kamar yadda ta faɗa.
Duk da haka ya kamata dai ki amince.
To na gode ranka ya daɗe, Ubangiji Allah ya bar ƙauna.
Amin uwar Zaidu na.
Ranka ya daɗe abban Zaidu na.
Zo mu je Sassauci, maganin su da inganci a cibiyar Sassauci. Babban daktan yana nan yana kula da duk jama'an nan.
A Sassauci, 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 Sassauci.
Zo mu je Sassauci, maganin su da inganci.
A Sassauci, wani irin maganuka kuke bayarwa a daidai wannan lokacin?
Akwai sabon product ɗinmu mai suna Ubangidan Fita Kunya. Muddin muka haɗa maka kai amfani da shi, to ba kai ba samun saɓani kai da iyalinka.
Sai kuma wanne?
Sai kuma masu aikata aikin da Allah ya hana, wanda kullum muna faɗakarwa a kansa, to muddin ka san ka aikata, su ma idan muka haɗa musu magani za su samu lafiya bi iznillah.
Sassauci, wani irin taimako ka nema wa 'ya'ya mata musamman masu rikicewar al'ada ko rashin haihuwa?
Akwai haɗi da muka yi musu tanadi na musamman wadda in aka yi amfani da shi za a samu lafiya.
Sassauci, wani irin tanadi kuka yi wa 'ya'ya mata a yayin al'ada waɗanda suke fama da ciwon mara?
Matsalar sanyi kenan, shi ma akwai magani ingantacce insha Allah.
Sassauci, muna buƙatar mu san guraren da ofis ofis ɗinku suke don al'umma masu buƙatar magungunan ku.
Muna da ofis Kano, Abuja, Lagos, Bauchi, Sokoto, Maiduguri da kuma garin Kaduna. Sa'an nan muna da ofis Nijar, Cote d'Ivoire, Saudiya da kuma ƙasar Benin.
Sassauci, akwai al'umma da dama da suke buƙatar magungunan ku, sannan bakku da ofis a garurrukan su. To ta ya za a yi su samu irin waɗannan magungunan cikin sauƙi ba tare da sun sha wahala ba?
Duk mai buƙatar maganinmu, muna tura maganinmu cikin ƙanƙanin lokaci. Duk ƙasar da kake ko garin da kake, za mu tura maka shi insha Allah.
Sassauci, mun gode.
Masha Allah. Masha Allah.
Wannan shine abin da muke buƙata kuma mun samu, alhamdulillah.
Ashe dai namu ba irin nasu ba ne, da daɗi namu ba na kantin su ba ne. Amarya dan ɗanɗano na girki yayi armashi, ki sai Dahir Kori har ki ɗan san uwar gida.
Bani Dahir Kori.
Eh, mun zo da Dahir Kori.
Ki bani Dahir Kori.
Kuma karɓi Dahir Kori.
Ma ki bani Dahir Kori.
Na zo in baka Dahir Kori.
Mun batun Dahir Kori.
Ka ji dai batun Dahir Kori. Ya sa daɗin girki, ya sa ƙamshin girki, ya sa ɗanɗanon girki. Gashi akwai inganci, sannan kuma kwai auki. Dahir Kori alfaharin matan gida.
Lallai Dahir Kori na kira shi da sirrin gida.
Ashe dai namu ba irin nasu ba ne, da daɗi namu ba na kantin su ba ne. Amarya dan ɗanɗano na girki yayi armashi, ki sai Dahir Kori har gidan Sai Dahir Kori.
Mutanen Kano ta Dabo. Dan mutanen Kaduna tamu.
Sai Dahir Kori.
Har mutanen Jigawa duka.
Sai Dahir Kori.
Katsinawa.
Dahir Kori, takamar mu ita ce inganci abun girki kowane iri ne. Dahir Kori, farin cikin masu gida.
'Yan Kebbi ma.
Sai Dahir Kori. Dan kai na dace, kuma da kai na dace, dan allura ne kai cikin ruwa, ka bar ruwa, zan sha ruwa.
Uncle Maina, wannan wace irin 'yar aiki ce da shishigi haka?
Ai ba shishigi kawai ba, ka san cewa na same ta ta runguma rigata?
Kai?
Ni kaina abin ya ɗaure min kai, amma ban ce mata komai ba.
Tabbas wannan akwai hatsari a cikin zama tare da ita.
Sosai fa.
Uncle Maina, kai da matanka suke zuwa aiki? Ba ka tunanin duk ran da shaiɗan ya gifta kai kaɗai tare da ita a cikin gida? Za a iya samun matsala.
Shi yasa kawai na yanke hukunci korarta zan yi.
Amma ka sanar da matan naka wannan labarin?
A'a, ban gaya musu ba.
Wannan yayi daidai, amma dai lalle wannan bayar aiki bace, 'yar iska ce kawai.
Tabbas 'yar iska ce.
Hello? Ina ko ina in ba gidan mijina ba. Subhanallahi, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Baba ba lafiya. Yanzu kuna gidan? Ok, to yanzu dai babu mota a wajena, amma ban sani ba Hadi ko masallaci je ko fita yi, bari in duba shi to. Ga nan Allah yadda.
Ni ba zan rufe ba, alkawari ba zan ba, tabbas ni zan maka da so kan san bai sabuwa.
Ya kika wani zo kika tsaya ma akai kikam kamar bishiya?
Ke matsala ta da ke Balaraba, kullum a hasala kike. Dan Allah taimaka za ki ara min motar wajen ki, zan je gida na kai mara lafiya asibiti.
Anya ko zan iya ba da mota a shiga da ita wannan lungun naku? Wannan lungun naku fa kin ga manya-manyan kwata ne da ƙofa.
Mara lafiya zan ɗauko.
Gaskiya ba zan iya baki aron mota ba saboda unguwa akwai ramuka. Kafafuwan motan za su iya jijjigewa su lalace.
Yanzu Balaraba za ki iya bani motar nan ba?
A'a, ai da zan iya baki ba zan zauna ina wannan musun da ke ba. Ki yi haƙuri, ki tafi a ƙafa ko kuma ki nemi ɗan sau. Ɗi kin kai.
Ba damuwa to.
Mhm.
Ka amsa min kirana.
Hello Abba Zaid, dan Allah kana ina ne? Dan Allah ko za ka taimaka ka zo ka kai ni gida. Na tambayi Balaraba na ce ta ara mota, ta ce tana da uzuri. Ba lafiya ba, baba ne ba shi da lafiya. Yawa to, na gode, sai ka zo.
So fa kike kisa na adaji in yau harkokin zautuwa.
Hello baby. Come on, ki kwantar da hankalinki, wannan duka abu ne mai sauƙi. Ke, za mu faso gari fa. Ki ma duba account ɗinki, I think I've sent you 400,000 yanzu first of all. Ki dan fara dan siyan wasu abubuwa, kin gane? Na sani, ina sanye da shi, don't worry, I will take care of that. Alright, love you baby na.
Ko Balaraba me haka ne? Yanzu dan Allah fi sabilillah ba za ki ɗaukar mota ki bata ba? Ta je ta ɗan abin da za ta yi da shi ta da shi shine sai zama matsala.
La, tausayin ka fa nake ji. Unguwarsu ba za a taɓa iya shiga da mota ba a fita a dawo ba tare da kafan mota ta jijjige ba. Kana fama da rashin kuɗi a ƙara jawo maka wani aikin?
Tunda dai ta nema, ki bata mana, ina ruwanki?
To ni da ake ta mun faɗa motar nan ba an ce tawa ba ce?
Eh, taki ce.
To me yasa zan yarda da kishiya? Salon aje a barbaɗe min mota a shigar da ni uku ban shirya ba. Wallahi ba zan iya ba.
Balaraba, wato ban san lokacin da ke za ki ɗauki Zubaida yadda ita ta ɗauke ki ba.
Ah, to ai ni ma bata ɗauke ni yadda na ɗauke ta ba. Wallahi tallahi ganin Zubaida kawai kake haka. Ka a bar dai zancen. Kai dai kawai ai sha'ani na ƙauye ya cuci na birni, amma ai kishiya ba ƙawa bace ba.
Wallahi ke ce kika ɗauki haka.
Kai ma kallon kitse kake wa rogo, amma duk ran da Allah ya buɗe ma ido zaka gane ka daina yanko wa kare ciyawa.
Balaraba ke.
Dadin Zaid. Ah, baby.
Na'am.
Mu tafi.
Mu je.
Eh, yau nake ganin iya shege.
Buɗe mu ƙofa. Ka buɗe mu. Allah abin da na gaji goya ni ma za ka yi mafita.
Ya mai da ke ciki.
Kin ji dai Hajja, kawai ni hukuncin da na yanke kenan. A dokan Najeriya ta ina aka ce ki aihu sannan ki ɗauki ɗanki ki ba kishiya ranar suna? Daga mijin har ita uwar gidan wallahi zan maka su a kotu, sai dai alƙali ya raba ni da su. Gobe insha Allahu gari na wayewa wallahi kotu zan je. Eh. A'a, kinga, a'a, ki daina faɗan haka. Ni na san Na'ima in ba dai aikin asiri ba, ba za ta taɓa ɗaukar ɗanta ta bayar ba. Asiri suka mata. Eh, a karɓi ɗanmu a ba mu. Ta ya za su raba ta da ɗanta? Idan ba aikin asiri ba, wallahi Na'ima ba za ta ba su ɗan nan haka kawai ba. Eh, daga mijin har matan, ita uwar gidan, wallahi kotu zan kai su. Yau idan akan maganan wannan ɗan ne auren Na'ima zai mutu, to ta dawo gida mu ci gaba da zama, dama ƙaddarar ta ce.
Salamu alaikum. Balaraba.
Bibi, me yake faruwa har kin ban tsoro? Zauna.
Kina zaune a gida mijinki yana can yana soyayya a titi?
Soyayya? Dawa.
Da kishiyarki Zubaida.
Kamar ya soyayya a titi? Ba su da kunya ne?
Ganin idona tana zaune a mota ta yi zaman ƙasaita ya siyo mata ice cream yana bata a baki.
Bibi, za mu yi rigima. Wallahi za mu yi muguwar rigima da ke. Idan kina kamun irin wa'annan maganganu ai zuciyata za ta iya bugawa. Da kika gani in kina kishi na ki shiga motar ki tankwaɓe ice cream ɗin mana.
Wa, in tankwaɓe ice cream ɗin idan ya sa aka kama ni fa bayan ke na san ba shiga mu faɗa zaki yi ba.
To tunda kin san haka, kar ki ƙara gaya min. Ki barin da abin da yake damuna.
To ai shi kenan, dan ba ƙara, dama ni abin arziki bai karɓe ni ba. Me kuka dafa ne?
Ba abin da na dafa.
Taho Al-Yusra Islamic medicine tana ta kira. Dan karɓar.
Salamu alaikum al'ummar duniya. Dukkan yabo da godiya su tabbata ga Allah maɗaukakin sarki. Kamar yadda kuka sani, sunana Dr. Muhammad Sani, shugaban cibiyar Al-Yusra Islamic Herbal Services. Cibiyar da muke bada ingantattun magunguna a bisa bincike na littattafan addinin Musulunci da kuma research na kimiyya. Cibiyar mu ta Al-Yusra muna ƙara inganta muku magungunan mu domin samun sauƙi gurin karɓar su. Za ku iya ganawa da likitocinmu ta wa'annan lambobin.
Jume, hai tashe ta ji labari yanzu Al-Yusra.
A'a ko.
Hai tashe za ta tashi yanzu za ta kai ta.
Allah.
Hai tashe wallahi tallahi maganinta da inganci kuma da araha.
Ina masu fama da cuta mai karya garkuwar jikin ɗan adam, ma'ana cutar HIV. Mun ƙara inganta muku magungunan mu wanda mutum zai yi amfani da shi cikin ƙanƙanin lokaci a warke da izinin Allah. Wannan shine maganin cuta mai karya garkuwar jiki wanda za ka yi amfani da shi cikin ƙanƙanin lokaci ka rabu da wannan laluran cikin ikon Allah. Kamar mu ɗora mutum kan maganin cutar HIV, muna gwaji mu gane adadin ƙarfinta a jikin mutum kafin mu ba shi magani ya yi amfani da shi. Mun kawo muku kayan gwaje-gwaje na zamani don gwada ƙarfin cutarka kafin mu ɗora kan maganin da ya dace. Kamar yadda kuka sani, ana bada kaso 50 gurin karɓar magani, daga baya idan mutum ya warke daga wannan lalura zai ciko mana raguwa a bisa yarjejeniya wadda muke da al'umma. Ina masu fama da matsalar ƙanƙancewar gaba ko kuma saurin inzali. Mun kawo muku kayan gwaje-gwaje na zamani wanda za mu gwada ku mu ɗora ku kan magani da izinin Allah. Masu fama da matsala ta istimna'i, over masturbation, wasa da al'aura domin biyawa kai buƙata. Wannan shine masturbation sachet wanda za a yi amfani da shi a samu waraka duk wani matsalolin da ka san ya haifar ma a jikinka, kankancewar gaba, saurin inzali, zafin tafin kafa, kasala ko yawan bugun zuciya ko kuma rauni gurin iyali, ku neme shi, ana samun dacewa da izinin Allah. Kada ku manta, cibiyar mu ta Al-Yusra har yanzu muna nan kan bakar mu na wajen yi wa mutum gwaji kyauta da izinin Allah kamar yadda kuka sani. Ina masu fama da matsalar rauni gurin iyali, ma'ana saurin inzali. Ina masu fama da matsalar tsinkewar mani, ma'ana low sperm count. Muku wannan ingantaccen maganin mai suna Low Sperm Booster. A cikin sati 2 yake aikinsa da izinin Allah. Ina masu fama da matsalar hepatitis type A ko type B ko type C, ko kuma masu fama da ciwon koda ko cutar asma. Masu fama da matsalar ulcer, ku yi ƙoƙari ku mallaki wannan sachet domin rabuwa da wannan lalurar ta ulcer da izinin Allah. Ina masu fama da matsaloli wanda bai san me yake damun su ba. Kamar yadda kuka sani, cibiyar mu ta Al-Yusra ba ma tsawala wa duk wanda ya zo neman taimakon magani. Za ku samu babban ofishin mu a cikin garin Kano, za ku same mu a Maiduguri, za ku same mu a cikin garin Kaduna, za ku same mu a Sokoto, za ku iya samun mu a ƙasar Nijar, Maradi da cikin birnin Niamey. A ƙasar Ghana za ku same mu a cikin birnin Accra. A ƙasar Chadi za ku same mu cikin birnin N'Djamena. Haka zalika a ƙasar Kamaru za ku same mu cikin Garwa da cikin Duwala. A ƙasar Libya za ku same mu a cikin Tripoli da Misrata da Sabaha. Mutanen Saudi Arabia za ku iya samun mu a cikin garin Makka. Mutanen Algeria za ku same mu cikin Tamanrasset. Mutanen Togo, duk inda kuke a faɗin duniya, saƙonku zai isa hannunku cikin aminci da girmamawa.
How about a house? A new one? A mansion?
No.
Haba masoyiyata. I get you a car.
I don't want a car. The one I have doesn't have any issues.
The Maldives. Yes, I got you.
No.
Uh-uh. Already? Bafi furniture? Really? Let's go!
Why settle for less when you can start your home with Bafi? At Bafi, there are great wedding packages for those who say yes. Visit www.bafihomeng.com or any of our showrooms for amazing deals and offers. Don't trust words, trust Bafi.
Dan kai na dace, kuma da kai na dace, dan allura ne kai cikin ruwa, ka bar ruwa, zan sha ruwa.
Yau Tahir dai ya zo, ga buffet nan na haɗa mashi. Da Larabawa za mu yi. Let me see. Everything is intact. Komai is set. What next? Oga. Hello? Babe. Kana ina? Kai nake jira.
No, karki damu, karki damu, ga nan zuwa.
Okay, na yi maka abinci as promised. Yau buffet ba za ka yi. Ga su nan dai kala-kala, shinkafa ma kawai guda huɗu na yi. Different cuisines. Okay, to sai ka zo.
Yanzu ya ke ji?
Da sauƙi.
To sannan Allah ya sauke. Ni zan koma can gidan tunda kin san can nake.
Don Allah ka tafi ka bar ni. Ganin ka kusa da ni shine yake ƙara min strength. Ka yi haƙuri ka zauna da ni don Allah.
Allah ya baki lafiya. Zan je can gidan ne. Kin san yau girkin ta ne. Ta yi abinci bai kamata a bata da shi ba.
Wayyo Allah. Yanzu abincin da ta dafa ya fi lafiyata. Haba Tahir, ka ji tausayi na mana. You've not been fair to me. Wallahi idan na losing baby nan kai ne sila.
Shikenan, shikenan. Ina nan. Kwanta ki bacci za ki samu lafiya. Kwanta, kwanta ki baccin ki, I'm around. Kai, bari ma in kira Zinariya. Yanzu uku kenan Zinariya tana kira na ina cewa ina zuwa. Gani nan zuwa, gani nan zuwa. To idan ma na ƙara kiranta me zan ce mata? Bari kawai na zauna, idan Laila ta bacci kawai in sa jiki in tafiya ta. I'm exhausted, gashi ni ma na fara jin bacci wallahi.
Wai lafiya kuwa ka tara mu gabaki ɗaya har da Farida?
Ina so a gaban ku in tabbatar muku da cewa wannan yarinyar na kore ta daga gidan nan. Ta fita ta tafi, ba na son ƙara ganin ta.
To me kuma ya faru? Ta yi wani abin ne?
Subhanallah. Duka haƙurinka?
Ba sai na faɗa muku menene ta aikata ba. Amma wannan ban yarda da ita. Ba mutumiyar kirki ba ce. Shaidaniya ce. Saboda haka na kore ki. Ki tattara kayan ki ki bar min gidana yanzu yanzu.
Dan Allah dan Annabi ka yi haƙuri.
Ni ma ina roƙa mata. Don Allah a barta zuwa safiya. Tunda kaga yanzu dare yayi.
Tun da shi ya faɗa, to kawai a sallame ta ɗin. Ko mota ne ba sai a ɗauka kai ta gida ba?
Babu wata mota da za a ɗauke ta a kai ta. Ke! Ki tattara kayanki, ki fita min daga gida kafin fita da ki da kaina.
Haba baban El Yakubu. Don Allah ka yi haƙuri. Yanzu duk duniya ta san a hannunka take. In ta fita a daren nan duk abin da ya same ta, mu za a zarga. Kaga yadda rashin tsaron nan yayi yawa. In ta tafi wani abu ya same ta, hukuma ba za ta bar mu ba.
Naji. Ke! Da sanyin safe, ki tattara naki naki ki bar gidan nan. Kin ji abin da na faɗa miki? Kin ji?
Ke, wai me kika yi ne? Gaya min me kika masa?
Ban sani ba, ban san me na yi masa ba.
Ok, ba za ki faɗa ba kenan.
Tahir, ka ɗau wayan nan mana, me ke faruwa ne?
In za ki kira su 100 ba za a ɗaga ba, kuma ba zai dawo gidan ba, amma mutuwa za ki sai dai ki mutu. Kai kuma gobe ma da safe maganin bacci zan sa maka a breakfast, ka ci gaba da bacci, ba za ka je gidan ba. Bari ma in yi deleting miss calls ɗinta, kada ma ya ga ta kira shi idan ya farka. Bari in sa waya a silent. Kai, bari ma na kashe ta gaba ɗaya. In kai ta waje in sa mai caji a can falo.
Rabuwa da ciwo na sha fama, suna yi kiwo yayo girma, yau za ya bar ni na sha wuya. Na yi kukan idaniya, na yi kukan zuciya, na yi kukan idaniya.
Soyayya ta da ke tamkar zinare, da ke zani zauna don mun zama 'yan uwa. Soyayya ta da ke tamkar zinare, da ke zani zauna don mun zama 'yan uwa.
Soyayya ta da kai tamkar zinare, da kai
Ko na faɗa masa ni wace ce, in ya zo duk abin da zai faru ya faru. Amma ya ce shi mace mai ilimi yake so tun farko. Ni kuma har yanzu bani da ilimi. Amma kuma lokaci na iya canza abubuwa. Kuma miji ma zai iya canza mace zuwa yadda yake so, ko da matakin profeso ne. Amma ko dai na ɗauki shawarar Mamman ne na kashe matansa. A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Duk irin kyautatawarsu bai kamata a yi haka ba. Kuma ko ba su kyautata min ba, kashe rai babban zunubi ne. Babban tashin hankalin shine yunƙurin raba ni da gidan nan. Saboda ban san halin da zan shiga ba. Ban san halin da zan shiga ba idan ba na ganin Maina. Amma na san me zan yi.
Ya aka yi?
Akwai maganar da nake so mu tattauna, amma kuma na ga dare yayi.
Ki maganar ki mana. Ai da dare da ranar duk lokacin ki ne.
Maganar 'yar aikin nan ce da kace ka kora.
Wai Farida? Ina jin ki.
Ni kuma sai nake ganin da zai yi a batta. Saboda canje-canjen 'yan aikin nan ba daɗi. Sai kaga gida ya zo duk ba sirri. Saboda wata ran baka san wa zaka je ka ɗauko ba.
Haka kike gani?
Eh wallahi. Kaga gidan sai ya zama na kowa ya san sirrinsa. Wannan ta shigo, wannan ta fita.
My happiness.
Na.
Da wani abun gwara wani abun, my happiness. Shi yasa irin wannan lissafin yake karewa. Ki ga miji yana neman ko kanwar matarsa ko 'yar aiki da take aiki a gidansa.
Kai ma kana da gagarumar hujja. Amma akwai wani abu ne da ya faru?
A'a, ba komai. Ba komai, kawai nazarin ta ne da na gani. Ta ma yi girma tun farko ma a ce ma wani ɗauke ta yar aiki, ta yi girma. Ko a samu yarinya yar ƙarama ko kuma kamar ita Baba Rabi ta zo ta ci gaba da aiki, amma ita wannan gaskiya ta tafi.
Gaskiya ne, na fahimta. Allah ya kai mu gobe sai a nemi yarinya ƙarama. Wannan sai ta tafi.
Yawa. Ki je ki kwanta, ni ma ga nan zo. Yawa, kira ita mai aikin a sallame ta sai ta tafi ko? Ki mata magana. Da Allah nan gaba idan an ce za a nemi mai aiki, a nemo tsohuwa kamar yadda ita baba ɗin. Kin gane?
Eh.
Eh. Ina take?
Ban ganta ba fa, kuma ban ga El Yakub ba.
Eh?
Ban gansu ba dukansu biyu.
Kamar yaya?
Wallahi ba ta nan, kuma shi ma baya nan.
A wajen ta ya kwana ne?
A wajen ta yake.
Inna lillahi wa
Kamar ya ba ku ganta ba?
Wallahi ba ta nan, na duba ko ina.
Ina zuwa. Ina zuwa.
Bari in duba su.
Har fa a cikin gidan hanyar yaro.
Ina kake? Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna. Farida! Wankan me kake yi? Kai ka fito da Allah. Lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Amma kin duba sosai?
Wallahi na duba, ba ta nan.
Ku duba mu, ai ba tsaya, ku duba dan Allah, ku dudduba sama. Duba dan Allah, ku dudduba. Shi ma mai gadi yana wanka. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ku duba dan Allah na ima. Ku dudduba. Yaya?
Wallahi mun duba ko ina, ba sa nan.
Ba ku da lambar wayarta ne? A kira wayarta mana.
Wace wayar tata kuma?
Ba tana da waya ba? A kira ta mana.
Kanta baya shiga.
Inna lillahi wa inna ilaihi. Amma ya za a yi wannan shirman?
Da Allah mu kira 'yan sanda mana.
Kamar yaya ya aka yi aka bar yaro ya kwana da ita? Eh? Ya aka yi, ya aka yi? Hello?
إخوة الإيمان، أبلغ تحيتي إليكم تحية الإسلام، والسلام alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Ne wa ɗaukacin al'ummar duniya ga baki ɗaya lale da marhaba tare da cibiyar Almuwasa da masu ɗauke da cututtuka, musamman HIV. Raɗe-raɗi ya zagaye kunnen kowa wai na rashin samun maganin cutar HIV. To wannan ba gaskiya ba ne ba. Duba da abin da Annabi sallallahu ta'ala alaihi wasallama yake cewa, ma anzalallahu ta'ala da'an illa anzala lahu dawa'an. Allah tabaraka wa ta'ala bai taɓa saukar da ciwo ba face sai ya saukar masa da magani gaira da'in wahidin, in banda cuta ƙwaya ɗaya. Ita ce alharam, tsufa. Kada ku yi kwanto akan maganinmu na HIV domin sahihi ne. Kuma cikin wata 2, kwana 60 kenan, za a sha a warke da izinin Allah. Muddin ana shan maganin a inda muka ɗora mutum, insha Allah. Mu haƙƙinmu shine nazari akan magani, amma sauƙi daga Allah ne yake tabbatuwa. Imani da Allah da sallama Ubangiji shine a ala bayan karɓar maganin. Da zarar an yi kokonto, babu shakka an cire yaƙini daga Ubangiji. Tabbas su cututtuka sun yawa, kamar idda masu ba da maganin suka yawa, har mutane suka rasa inda za su je sahihin da za a ba su magani don su warkar da cutar da take damunsu. Insha Allahu idan kuka zo cibiyar Almuwasat za ku ga bambanci.
Masu istimna'i, wato biya wa kai buƙata kenan, mun tanadi maganin su dukkanin illolin da yi a jiki. Muna da maganin ulcer, hawan jini da kuma ciwon hanta, sanyi kowane iri da kuma sihiri da sammu, ciwon suga da ciwon ƙoda, asma kuma sikila da kuma ragowarsu gaba ɗaya.
Duk da cewa ba shi kaɗai ba ne ba, amma wasu lokutan matsalar rashin haihuwa ya samo asali ne daga illolin da istimina'i yake yi. Ma'ana mace ta biya wa kanta buƙata, muddin ba a yi maganinsa ba, za a ta shan magani daban, cuta kuma daban. ‘Yar uwa, kina yunƙurin tashi ki kasa, gaba ɗaya ki kasa moruwa sakamakon matsanancin ciwon mara, ciwon ciki, musamman lokacin al'ada. Kina da matsalar fitar farin ruwa, kwantaccen ciki, rikicewar al'ada, ko buƙatar gyaran jiki da sauran matsaloli namu na mata, baki da zaɓin da ya wuce cibiyar Almiwasat, domin nima ita ce zaɓina.
Tabbas babu zaɓin da ya wuce maka irin na cibiyar Almuwasa. Za ku same mu a nan Kano Zoo Road a Ja'oji daidai AU Mai Nasara. A Kamaru muna da wakili a birnin Duwala, sannan kuma a ƙasar Nijar muna da wakili a garin Tawa. A nan Najeriya kuma muna da wakili a garin Neja. Wassalamu alaikum.
Almuwassal Islamic Herbal Medicine Center cibiya ce mai inganci sannan ga tsafta.
AI Innovation Online School.
AI Innovation Online School. Babban makarantar koyon turanci a sauƙaƙe, wato a online kenan.
Lallai akwai ina kake, za ka iya karatunka a cikin wayarka.
Ga waɗanda ba su iya turanci ba da kuma waɗanda suka iya kaɗan-kaɗan, ku sani mun tanadar muku ajujuwa daban-daban tun daga matakin farko har zuwa matakin digiri.
Rajista kawai za ku yi, sai kuɗin wata, a kuɗi ƙalilan za ku kammala karatunku.
Wato za ka iya karatunka ka gama a kan WhatsApp chat a cikin ƙanƙanin lokaci.
AI Innovation Online School.
Ilimi hasken rayuwa.
Ilimi hasken rayuwa.
Ilimi hasken rayuwa.
Ilimi hasken rayuwa.
Wai wannan damuwan nan mene yaya hana?
Da kuɗin mu a hannu, amma a ce mahallin zama mun kasa samun wanda ya dace?
To ai wannan laifinki ne da baki bi hanyar da ya dace ba tun farko.
Me zaki yi?
Hello? Mai gida, muna buƙatar ka yanzun nan.
Ba kuwa muka yi?
Wow. Duk wani mafarkin mu akan muhalli. Ga sana gan shi a zahiri. A ina wannan suke?
Wannan Salis Homes kenan. Mu ne Salis Ventilated Homes Limited, kamfani ɗaya tilo da ya mai da hankali wajen kawo kyakkyawan canji a harkar gidaje da kuma tsarin unguwanni don magance wa kwastomominmu duk wata matsala da shafi muhalli da kuma gidajen zama. A Salis Ventilated Homes mun yarda da zamanantar da gininmu, wato zuwa sabbin tsari masu ɗauke da kyakkyawan yanayi da kuma inganci. Muna fatan sabunta ƙirƙira ta fuskar ƙarko da kuma kyau a kasuwar gine-ginen unguwanninmu da kuma gidaje a Najeriya. Muna aiki tuƙuru domin tabbatar da mafarkin kwastomominmu na mallakan ƙayataccen gidajen zama na gaskiya da haɗakar ƙwararru gogaggu masu ra'ayin ƙirƙira na yau daban na kuma gobe daban duk a ɓangaren muhalli. Ku tuntuɓe mu domin samun cikakken ƙarin bayani akan ayyukanmu da kuma yadda za mu taimaka ka mallaki gida burinka. Mun gode da zaɓen Salis Ventilated Homes Limited a gine-ginenku na gaba. Salis
Ventilated Homes Limited.
Gidanka aljannar duniyarka.